Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan darasin za mu yi bayani akan burji guda uku, maimakon guntu-guntu za mu haɗa burji uku mu yi bayanin su dangane da watan uku, watan Maris. Burjan ku su ne: na farko Azara'u, na biyu Mizan, na uku kuma Akrab. Fannin aiki, masu burjin Azara'u za su samu damammaki sosai a tsakiyar, daidai tsakiyar wannan wata, ma'ana sati 2 in yayi na wannan wata. Wasu abubuwa da mutum ya jima yana tunani, to zai fara ganin hasken su daga tsakiyar watan nan insha Allah. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, fannin kuɗi da shigar kuɗi, a burjin Azara'u a daidai waɗannan lokuta kafin shigowar watan Maris ya kasance yana jin ya shu'uru bi tauqifin riba, yana ji kamar kasuwancin da yake da abubuwa da yake yi, riba da shigar kuɗi sun rage mishi, ya rasa ma kamar ya za a yi, kamar ya zai yi, misali abubuwa dai kawai kamar bisa tahiya yanda ya kamata. To a wannan watan insha Allah abubuwa za su sauya, wanda wannan yanayin shi ne na hali da kuma ma dai kaɗan muka ɗauko na tauƙifin riba, tsayuwar al'amura da tsayuwar harkoki, wanda hakan har ya sa yakan ɗan nesantar zuba kuɗin shi a wani abu ko kuma hoɓɓasa irin na da da yake yi wajen neman kuɗi da kuma neman abin, kamar ya fara karaya. A'a, ba lokacin karaya ba ne, saboda akwai annasiha, shine ka yi ƙoƙari ka tashi a wannan watan ka yi bincike dangane da wasu wasa'il, wasu hanyoyi da za ka bi ka gyara al'amuranka. Kana da damammaki sosai, kada ka yi ƙasa a gwiwa. Kana da damammaki sosai, ka yi nazarin dai ya za ka fito wa al'amuranka. In dai ka yunƙura, insha Allah akwai damammaki sosai. Sai abu na uku kuma na ƙarshe, sati 2 na farko in aka wuce su zuwa ƙarshe, ma'ana abubuwan da samun canjin da abubuwan da ake hasashe shine a sati biyun ƙarshe, saɓanin sati 2 na farko da na ce kenan. Dangane da burjin Mizan a watan uku, watan Maris, goma farko, mu kasa gomomin kamar uku, mu yi bayani a kowanne a tattakaice. Goma farko, burjin Mizan zai samu kuɗi, shigar kuɗi a watakila ma tun 3 ga wata wasunsu sun samu wannan dama. Kuma musamman wannan samun kuɗi da shuhura, wanda za su yi samun shi yana da alaƙa da masu aikin social media ko wani YouTube ko wani abu dai haka nan, za su samu shigar kuɗi sosai ko kuma samun ɗaukaka ko kuma abubuwan da suke yi ya samu amsuwa sosai. Sannan a goma ta farkon dai, misali kamar 9 ga wata zuwa ga 10 ga wata haka, da yawa daga cikin masu burjin Mizan za su ji kamar wasunsu za su yi fama da ɗayan rashin lafiya ko kuma dai rashin hamzarin jiki ko kuma dai wani nau'i na kamar dai wani rashin lafiya a taƙaice kenan, amma ba mai tsanani ba. Sai goma ta biyu, wanda nan kuma bayani ne na intiƙalat min makanin ila makanin aw safarin, kamar za a samu yanayi na sauyin guri ko sauyin waje ko wani ɗan balaguro ko tafiya wani guri ko balaguron ma da kanshi, da kuma samun waraka ko warwara daga wasu 'yan matsaltsalu da suka ɗan jima suna damun shi, wasu al'amura wanda ba su daidaita ba, zai ga sun ɗan samu, ya ɗan samu canji, ya samu sauƙi da afuwa a goma ta biyu kenan. Sannan a goma ta uku ta ƙarshe akwai kashaf na yayewa na wasu abubuwa da suka shiga duhu ko wasu al'amura wanda bai gama gano su ba, zai fahimci abubuwa da yawa da ya jima yana so ya gane a goma ta ƙarshe. Abu na farko kenan. Kuma alƙamar wata zai kasance a 24 ga wannan wata da muke ciki a burjin Mizan, wanda 24 zuwa 25, 25 har ya ma fara a alamun cika kenan a burjin Mizan. A daidai wannan goma ta ƙarshe burjin Mizan zai ji yalwa da farin ciki da kuma yunƙuri na kyauta. Kamar misali, zai wahala a daidai wannan lokacin ka nemi wani abu a gurin Mizan ya zama baka same shi ba, zai kasance hannun shi sake, hannun shi sake, yayin da a rana kuma za ta kasance a burjin Himul. Wannan abubuwa ne duka da suna da muhimmanci. Sannan a jumalce ranar 11 ga wannan wata da kuma ranar 25 ranaku ne masu muhimmanci wanda burjin Mizan zai koyi wani darasi na rayuwa. Misali, zai koyi tabbatas da wani abu ko kuma zai gyara wasu kuskuren shi a wannan ranakun biyu, ko kuma dai wani nau'i dai na gano wani makamar wani abu dai wanda da ba haka yake tafiyar da shi ba. A rana ce ta ɗaukan darasi mai mahimmanci, 11 da 25 ga wannan wata insha Allah. Za mu taƙaita a nan, mu je burjin gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.